Lafiya? Malam, ina magana kai shiru, lafiya?
Ladidi, na ce Ladidi, wai wannan shegantakar ba za ta kawo ƙarshe a gidan nan nawa ba? Wai ban gaya miki yarinyar nan ta daina tsayawa da ɗan iskan yaron nan Kamal ba? Yaron da bai gaji arziki ba? Kaka da kakanni jaki ɗaya suka mallaka. In ya mutu ma sai an yi karo-karo an ba su tallafi sannan suke sake siyo ɗaya. Kuma shine yanzu zai zo ya nemi Harira, kuma kika ɗaure mata gindi. To wallahi ba zai yiwu ba. Wallahi ba zai yiwu ba, karki ce ban gaya miki.
Kuma ni ba ni na haɗa su ba, don haka ba ni zan raba su ba.
Au, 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 to. Wato ma yanzu ta tabbata ma kenan ke kike ɗaure mata gindi take yin abin da ta ga dama ko? To wallahi ba zai yiwu ba. Ina gidan nan da idona da raina da lafiyata da numfashina, wallahi ba zai yiwu ba. Ke Harira, zo, zo nan. Tashi! Ba cewa nake tsaya ba, magana ta. Zo daga nan. Harira, wai ban hana ki tsayawa da yaron nan Kamalu ba?
Ai ina son shi ne fa shi yasa.
Au, au, to, kun haɗa kai da ke da uwarki, wato za ku baɗa min ƙasa a ido. Eh? Ni kike duba tsaban idanuna ki gaya min wa kina.
Me kake tsinana mana? Me kake tsinana mana a cikin gidan nan? Dole abin da kake so shi ne.
Wallahi zuba ni zuba.
Kana tattara idanu. Tun ɗazu na baki abincin nan. Ki ci ki zo in aike ki, ki je ki an so min kuɗin adashi. Kin zo kin zauna kina ta faman ci kamar kina kirgawa. Tun jiya ya kamata ka min kuɗin adashin nan, ina nan ina ta faman lissafi saboda kuɗin ne ya hana ban yi bacci ba, ina ta ƴan lissafe lissafe a kaina.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Yar halak ta ki ambato. Yanzu nake magana wallahi. Sanda zuwa.
Ina kwana?
Lafiya kalau, ba gajiya. Yawwa.
Jiya sai kin ji ni shiru. Ban samu dan aike ba ne. Shi yasa tun da safe na ce baran zo da kaina.
Sannu fa. Yawwa, har ya haɗu?
Eh, kuɗin ya haɗu.
To shikenan. Kai, masha Allah, na gode. Wallahi.
Kirga kuɗin dai, kuɗin.
Haba, haba. Ya zaki ce in ƙirga kuma kaman babu yadda tsakanina da ke, yau muke tare da ke. Sannan ina kirgawa yanzu zaki ji wannan fitinan nan zo ya sa musu ido.
To ba damuwa. A dai tuna fa maganar zubi.
A ba ke ma kin san ai yar talla ba ta wasa, tana dawowa ina ƙirga ina tura miki. Ki tsaya ki ci abinci, don Allah ki tsaya ki ci abinci.
Wata rana na zo zan ci.
To ba damuwa, na gode. Sai kin ji sako gobe. Na gode. Kai, yar albarka, kin ga kuɗin da muka dinga tarawa.
Indo. Indo mai adashe.
Ina kwana?
Yau ke ce a layin namu, ai da lafiya.
Na fito gidanka ne na kai ma matanka kuɗi.
To, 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 zubin adashe? Kin bata?
Na bata.
Ah, alhamdulillahi, alhamdulillah. To Allah ya ƙara buɗi.
Amin.
Allah ya taimaka.
Amin. To.
To sauka lafiya.
Eh, sai an jima.
Sannu Indodo. Ladidi sarautar mata, Ladidi abar ƙaunata, ba zan miki kishiya ba. Ladidi ladiyo, ladi fara gangariya kuryange. Ke, ke, tashi, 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 shiga daga ciki. Zan yi sirri da uwaki. Zan ki zo ki zauna, ba na hana ki zama na shigo ba.
Yau kuma an kama da wani sabon yanayi.
Ladidi kenan.
Kai, mai gida, yau na ka zo mana da wata ƴar ƙwarya ƙwaryan waƙa ce kuma. Ko an ɗan yi wani samu ne hakan nan aka shigo?
To ai ni Ladidi har kullum ni fahimta ta ne ba kya yi. Na fi son ni da ke ko ɓeran ɗakin mu ma kar ya dinga jin mu.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
In babu fahimtar juna tsakanin miji da mace ai shirme ne.
Wallahi.
Kin gane kenan. Wallahi wani tunani ne Ladidi. Kin ga gidan nan?
Ya kamata mu masa kwaskwarima. Ɗan ɗakunan nan namu duk mu balle, mu rufe, mu canja. A sa silin, a sa fanka, a gyara.
Gaskiya ina kan samun kuɗi yau. Gaskiya ne.
Da Allah zai kawo kuɗi a ce da kuɗin nan ai da an yi haka. Ko ya kika gani?
Yi wallahi, kuma sai kuma kace da Allah ya sa akwai kuɗi, kuma sai kuma babu kuɗin.
Ya za ki ce babu? Bayan yanzu muka ci karo da mai adashinki ta kawo kuɗin, kuma yanzu shine za ki rufe mu? Ki ba da wannan kuɗin in je in gyara gida.
Ai ni na san ruwa baya tsami banza. Shi yasa ka zo kana wata ƴan mazuran idanuwa, kana wata ƴar munafukan waƙa. Rabon da kai wannan waƙan tun muna matanci. Tun muna zuwa dandali muna rawa, rabon da kai mun waƙa. Shi yasa yanzu nan ka zo din ka ci kuɗin naira ban baka shi. Naira kaga wannan kuɗi da kaga an zo min da shi na adashi, to bari in gaya maka wannan kuɗi na auren ƴata ce. Idan za a aurar da ƴata, shi yasa kaga mun dage muna sana'a, kake zuwa kake mun fata da roba.
Ladidi, Ladidi, idan muna magana ba na so ki dinga ɗaga murya. Kuɗin nan idan kika bani za a mai da su. Ranar bikin nan dai za a san yadda za a samu a wuce gurin. Kuma amma ina magana kina ɗaga murya saboda kawai na ce ki bani su.
Ka manta lokacin da kake min jifa da roban talla? Shine yanzu nan ka zo kana wani lallaɓa ni bayan ka gama takaita ni, ka gama saida min da komai. Yanzu ka ga wannan dai a cikin gidan da rigar nan guda ɗaya shi kaɗai kake da shi. Na dai maka alƙawari ranar bikin yar zan iya ɗinka maka kala biyu wanda za a yi fitan kunya, amma naira ban iya baka.
Ni kike gaya wannan magana? Dan baki da mutunci, ni kike gaya wa haka? Yanzu na zama ma wanda za a yi wa gori kenan dan walakanci. Ladidi, kullum ke ba kiya san a zauna lafiya a gidan nan. Duk sanda zan nemi alfarma shikenan sai kin mun walakanci, Ladidi.
Baka neman zaman lafiya ba.
Kamal, kalle ni da kyau. Ba don kowa isa na tara kowa a wurin nan ba sai don saboda kai. Saboda taurin kai irin naka da rahin ji irin naka. Saboda na yi maka shamaki da gidan Malam Iro. Saboda ba ka ji ko ka manta wai gaba da take tsakanin Malam Iro, baban Malam Iro da babanmu ne. Iye? To ina gaya maka. Wallahi daga yau in na sake ganin ka a ƙofar gidan nan, to uban mai ma kake nema wai a wannan gidan? Me suka ci? Me suka tara? Me suke da shi? Ka je ka makale wa 'yar mutane a gida. To ba dai nan gidan ba. In na sake ganin ka a wannan gurin, wallahi ni da kai ne.
Dakata da Allah yaya. Ko dan kana ganin kana gaba da ni ne shine zaka riƙa gaya min duk abin da ya maka daɗi a rai. Me wannan? Mahaifinmu ya mutu kuma sannan ka zo kana faɗin cewar wai gabar da ke tsakanin shi da Malam Iro. Kai baka tausaya mai ba akan yana cikin kabari kana faɗin gaba gaba. Gaba tana da kyau ne ko a tsarin musulunci? To wallahi in Allah da sai na kawo ƙarshen wannan gabar, kuma ƴar gidan Malam Iro ni ba zan rabu da ita ba. Ai gidan nan baka isa ka ce zaka juya ne yadda ka ga dama ba, gidan gado ne ba gidan ka ba ne.
Kai Kamal, rashin kunyanka ya fara yawa. Ka san ko irin maganar da kake gaya ma yayanka? Ka san yanzu hatta ni ɗin nan da nake mahaifiyarku a ƙarƙashin shi nake, yana makwafin ubanku ne? Yana daidai da ubanku ne domin shine babba a cikin gidan nan, amma har ka wanke ido ka kurkura bakinka na rashin kunya kake gaya mishi wannan irin magana.
Umma, dan yana babba da ni shi yasa zai riƙa min duk abin da ya ga dama? Wannan gidan gidan gado ne. In ya ce takura min zai yi, sai a raba gidan nan, a ba kowa haƙƙinsa. Bai kamata a ce ya zo yana min shamaki akan wannan gidan ba, dan yana babba da mu.
Kai, Kamal, bari in gaya maka. Wato ma ba ma ta mutuwar mahaifinmu kake ba, ta wato ma magana gado kake yi. To bari, ba dai gida kake tinƙawo da shi ba? A'a wai ko a raba a baka ba? Zan fita in bar muku gidan. Ku yana za ku yi da gidan.
Kai tsaya. Me kuke so ku mai da ni ne? Ya zama ban da amfani kenan. Ina matsayin mahaifiyarku tun ina da rai. Tun ina da rai kun fara raba kanku, kuna hauka ne? Ashe yau in na kwanta na mutu ba za ku yi zumunci ba kenan. Kai ga zuciya sai ka ce kuturu kana babba. Yanzu na gama mishi faɗa ka tashi za ka tafi. To me amfani tara ni kenan, ban isa ba kenan. Ku fita daga ido na a rufe, na gaya muku.
Amma ya kamata ki mai magana, bai kamata yana mahaifinmu ya mutu kuma yazo yana magana wai gaba gaba.
Na gaya maka kai shiru.
Wato Yasira, dama akwai magana da nake so in sanar da ke. Hakikanin gaskiya Yasira, idan yayanki yana yawan matsa min kullum in turo in turo, gaskiya bana jin daɗin wannan lamarin. Dan menene ne?
Ka yi haƙuri, saboda yayan nan nawa haka yake, dan ya ga ya saki matarsa shi yasa yake min irin wannan abin, Yasir.
To amma naji ya saki matarsa, shikenan sai ya zo ya uzura min. Ni fa idan ya ci gaba da matsa min zan fa fece, zai ɗauke kafa kwata-kwata ya daina gani na.
To Yasir, in ka guje ni ya zan yi da raina?
A to na gaya miki, ke yanzu ba magana kike min akan cewa ya ƙi zauna da iyalinsa lafiya, dan me zai kuma ke zai zo ya matsa a rayuwarki? Ki gaya masa ya bari a yi abin nan a hankali. Shi komai da kika gani nufin Allah ne.
Ka yi haƙuri. Don Allah, ka yi min dariya mana, na ga ka ɓata rai.
Shikenan ba damuwa, ya wuce.
To ka yi haƙuri.
Yanzu akwai gidajenmu na gado da za a siyar. Idan Allah ya sa aka siyar zan samu in turo magabata na. Amma fa ki kwantar da hankalinki, kada ki gaya wa kowa, ya zama ni da ke ne. Kin ji? Ki je ciki din.
To na gode.
Na gode.
Sai an jima.
Bye.
Allah ya nan albarka. Kai! In ba duk sanadiyan tallan nan ba ina zan ga wannan kuɗin. Kaga wanga sababbi adana su nake, ba zan haɗa su cikin aiken nan ba. Duk wannan dusanin namijin ta ina ne ya gansu? Kai yarinya, Allah da ya miki albarka.
Ladidi, ni Ladidi har kullum ba kya fahimtar ta. A wasu lokutan ko kin ɓata min rai dannewa nake na yi haƙuri. Ba don komai ba saboda ni da ke an riga an zama ɗaya. Shi rayuwar duniya duk abin da ya samu ɗan adam haƙuri ake yi. Yanzu Ladidi ina cikin wannan halin, ina cikin matsala, ina cikin ƙunci. Ladidi kullum ina fama da naira 100, 200, ina zan samu? Amma Ladidi ga tarin kuɗi a gurinki, ba za ki bani su ba? Haba Ladidi, ki bani wa'annan kuɗin, ina da wata buƙata, Allah zai kawo wasu.
Ai. Wannan kuɗi da ka sa musu ido, naira 5 ba zan baka a ciki ba. Wai malam kai menene yasa ka fiye sa ido ne? Ka sa mu wannan kuɗi ido, naira 5 ba zan baka ba saboda me? Saboda ƴar tallace ta tara wannan kuɗi. Wannan kuɗi da kake gani na riga na ba da saƙo a je a siyo min kayan jere da su sannan da tukwane saboda tarin kayan auren ƴata. Naira ba za ka ci shi ba.
Ba haka bane Ladidi. Shi fa talle abin kyama ne ga 'ya'ya mata da yara ƙanana. Dalilin da yasa kenan kika ga ina ta kumfan baki akan wannan tallan saboda gudun abin da zai je ya zo. Amma ni ai ba ni da wani damuwa, ni da ke akwai fahimta. Wannan kuɗi in kika bani ina tabbatar miki Allah zai kawo wasu.
Malam dakata min don Allah. Ka gan shi aike na yi a je a siyo min kayan aiki din na danki zan danka ma yarinya na aiki isasshe da tukwane. Me kake tsina namun a cikin gidan nan? Da kana kawo min abinci, kana kawo min komai da komai ina ci, da zan daura ma ƴata talla, da ba zan daura mata talla ba. Don haka yanzu muka fara.
Harira. Zo, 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 zo. Me ke damun ki?
Wannan haba, me ke damun ta malam? Ka san yawo cikin rana tallan nan. Shawara ce, shawara ce. Mu ga idan. Idan mu ga idan. Malam, shawara ke damunta. Sannu, sannu, tashi, tashi ki je ɗaki.
Ungurni ko jar kanwa ki jika mata.
A'a damun, maza je ki mu ƙara daddalewa da ni da shi.
A, ai magana ta ƙare. In ba za a bani ba ba wata magana.
Ai naira, naira.
Kamalu, ni ba ban ga wata na ba.
Ba ki ga wata ba? Ki hauro wani wata gare ki na daban kuma?
Ina nufin ban ga al'adata ba.
Ba ki ga al'ada ba?
Eh.
Kamar ya? Ban gane ba, fahimtar da ni don Allah.
Ina nufin ciki gare ni.
Ci?
Ciki. Kamalu, ni ce fa. Harira ce fa, baka gane ni bane ba?
Na gane ki, sai me?
Cinka, shanka, suturarka, wayan da kake riƙewa a hannu duka ni ce.
Yanzu kika san da wannan?
Aiko da sake. Ka fa san wace ce ni. Na san waye ubanka a garin nan. Kaga ku dole ka aure ni. Bari ka ji in gaya maka. Ya fi maka sauƙi ma yanzu ka je ka yi shawara. Abin da ka yanke ka iya nema na, ka gani?
Rana, in yi primary, in yi secondary, in je in yi university. Sannan ki ce idan aure ki kina a wannan ƙauyen kina ƴar talla, ni da zan samu aiki in je birni.
Mira kenan. Ba dole in yi wuyar gani ba. Talla ne nake ta yi in gaya miki, shi yasa shi ne ya ɓoye ni wallahi.
Haba, yanzu kwata-kwata fa kin daina zuwa makaranta.
Ki fa matsalan ki kenan wallahi. To ni yanzu me ya dame ni da wani karatu?
Kin ga yanzu kwana 2 fa an manta da ke a makaranta kwata-kwata.
Ke ba za ki gane ba ne. Na gaya miki abin da ke cikin kan nan nawa wallahi ya fi ƙarfin makarantar nan. Ke dai ki je ki ta makarantar ki. Ina talla na ina samun kuɗi. Ya fi
Yanzu zan Allah yanzu karatun ya kuɗi ya fi karatu yanzu saboda Allah.
Ke ma da za ki gane da tallan nan kika fara, in gaya miki ba ki rabo da kuɗin ki a hannu ko da yaushe.
Yanzu saboda Allah yanzu kuɗin ya fi karatu.
Ke ba za ki gane ba ne.
Wannan karatun fa ke fa zai amfana.
To ko dai baƙin ciki kike mun?
A'a.
Kin san dai shi komai lokaci ne. Duk abin da Allah bai kawo lokacin da za a yi ba, mutum ai ba zai iya cewa ba, ko ba haka bane?
Allah haka ne gaskiya.
Dan
Haƙuri da komai.
Gaskiya ne, yanzu maganar gidan nan da na taɓa baki labari an taya ma. Da muna ta ma cewa ba za mu ce su kawo kuɗin ba, amma sakamakon yanzu tunda na ga abin yayanki yana ta matsawa ɗin nan, kin san ɗan naci ne.
Kash, ka yi haƙuri dai.
To zan samu dai a siyar kawai hakan dan a suro a san abin da ya kamata.
Gaskiya ne kam.
In ka biya ta shi auren ma ba yi za ka yi ba. Tun kullum ca ca ca.
Ka yi haƙuri.
Allah, amma ni na san mafaɗaci ne.
Ko?
A'a, to ba gashi nan bai na ɓata. Salamu alaikum.